Manufan Easter shine muna murna saboda mutuwar Yesu Almasihu, wanda ya sadaukar da ransa kan giciye, kuma ya sheƙa jininsa domin 'yan Adam su samu ceto. Wato ya hau giciye, ya mutu, ya yi sadakar da ransa a maimakon zunubanmu. So ya wanke mana zunubanmu a cikin duniya. A farko, yanda ake celebrating Easter, mun fara ga Good Friday, wato ran da aka kama Yesu Almasihu, aka kai shi gaban hukumomi da dama, aka zo aka sa a giciye shi. Waɗannan sun faru ne saboda Littafi Mai Tsarki ya riga ya magana a kai cewa Ɗan Mutum zai zo, ko Yesu Almasihu ya yi magana da kansa cewa wannan haikali za a rusa shi a kwana 3 kuma ya sake tashiwa. Easter Sunday shine muke marking as tashiwan Yesu Almasihu daga mutuwa. Yesu Almasihu yau yana da rai, shi ya sa muna murnan tashiwarsa daga matattu. Mun fara ga makoki a lokacin da aka giciye shi, ya mutu, aka bizne shi. A rana ta uku ya yi maganan kuma shi ne nufin haikalin da za a iya a rusa shi a cikin kwana 3 kuma ya gina shi, ya sake gina shi a kwana ɗaya.
Muhimmancin Easter a rayuwar Kirista shine domin mutane su tuna da lokacin da aka gicciye Yesu. A lokacin da aka gicciye Yesu kuma, mutane su tuna cewa fa ya mutu don zunuban ɗan Adam. Kowa ya ba shi ‘yanci cewa a lokacin da wannan ɗaki, wannan labule ya buɗe, ya ce ya kare. Labule nan ya buɗe guda biyu, ya rabu kashi biyu, cewa ya kare. Saboda haka ya mutu don zunuban ɗan Adam. Saboda haka kowa yana da iya ya yi addu'a domin Allah ya gafartar mishi zunuban shi.
Easter, kamar Easter Monday, shine ranar da Yesu ya tashi daga kabari, ya tashi daga matattu. To ranar shine ranar da kowane Kirista ya sa a cikin zuciyarsa akan cewa hope ya zo masa akan cewa zunubansa has been redeemed, has been washed.